Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Darasinmu na yau zan nuna muku yadda za ka gane lafiyar batir ɗin waya. Ma'ana, wani lokacin za ka ga mutane suna siyan waya kamar sakan ba sababbi ba. To amma sai ka ji wanda zai siyar ma zai ce ai wayata tana riƙe caji sosai, tana waye waye waye. To amma zan nuna muku wannan kuma kaga a haka idan aka gaya ma a baki ba za ka gane ba. To amma yanzu zan nuna muku ya za ka gane lafiyar batir ɗin wayar da ka siya, ka gane yana riƙe caji ko kuma baya riƙe caji. Amma kafin na nuna muku, ku danna mun subscribe a ƙasa, sannan kuma ku danna mun ƙararrawar sanarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda na ce zan nuna muku yadda za ka gane lafiyar kowane batir ɗin waya, yana daɗewa ko baya daɗewa. Abu na farko da za ka fara yi, sai ka shiga cikin Play Store. In ga nan ga Play Store, mun shige shi. To sai mu zo a cikin Play Store ɗin kawai, sai mu zo sai mu danna a gurin searching ɗin nan sama, sai mu zo sai mu rubuta Accu, kuna gani, battery, battery kawai sai mu zo mu rubuta. Kun ga ya nuno mana kawai haka, sai mu rubuta. Da ka rubuta sai mu zo sai mu yi installing. Kun ga mutum miliyan 5 ne suka yi downloading saboda kyan application ɗin. Kun gani, 5 plus million, mutum 166,000 suka yi reviewing ɗinsa, sannan mutum ɗan shekara 3 zuwa sama ne zai iya amfani da shi. To kun gani a haka, sai mu zo bayan mun ɗauko shi mun yi wannan, sai mu zo mu danna install a kai nan gurin, sai mu zo mu danna, sai mu jira ya gama downloading. Amma na ga kamar network ɗina yana tafiya a hankali, amma yanzu zai gama da insha Allah. Yau ya fara, MB 3 ne. Kun ga ya gama installing. To abu na farko da zaka fara yi bayan ya gama installing, sai mu buɗe shi a nan gurin, sai mu buɗe. Muna buɗewa, kun ga abin da zai nuna mana, sai mu dinga yin haka da hannun mu wuce. Za ku ga wannan ga ɗigo-ɗigon nan guda biyar na ƙasa, kowanne sai mun wuce shi. Kun ga haka, sai mu jawo hannun mu haka, mu jawo shi kamar labule, ka ƙara ja, ka ƙara ja, ka ƙara ja, ka ƙara ja, ka ƙara ja. Kun ga haka. Sannan na manta ban gaya muku ba, idan yana caji ba za ka gane lafiyar batir ɗinka ba, sai ka cire batir cajar daga jikin wayar sannan za ka gane. Kun ga yanzu wayata tana 45%. Yanzu nan gurin idan kuka kula, abin da yake nufi idan ina amfani da wayata, kuna ji, misali ba a kunna ba, misali na sa na kunna ta dai kawai na ajiye ta aljihu, a irin caji na mai 41% ɗin nan kenan, za ta yi awa 7 nan gurin, za ta yi awa 7 da minti 22. Misali na yi caji ba na yin komai, sai na sa ta a aljihu, za ta yi awa, misali cajin idan na ɗauko, misali na ɗan danna sai in ajiye, in ɗan danna in ajiye, haka da irin wannan. To za ta yi awa 7 da minti 22 idan zan dinga normal kamar amfani da waya, idan na ɗan yi amfani da ita in ajiye, in na yi amfani da ita in ajiye. Na biyu kuma shine wannan, bari ku gan shi. Wannan shi kuma yana nufin idan kana amfani da wayar ba tare da ka ajiye ta ba, ka sassauta, kawai aiki kake yi ba tsayawa, za ka yi awa 2 da minti 3 a wannan a 41% ɗin da take wayata, a 41% take. Kun ga caji na tana a 41% take. Zan yi minti 2, zan yi awa 2 da minti 3 idan na riƙe ta ba ƙaƙƙautawa, ba ta tsaya ba, kawai aiki nake yi. Idan kuma nan gurin wannan shi kuma yana nufin kamar idan mutum zai kwanta nan haka, kamar idan mutum zai kwanta sai ya ajiye wayarsa, za ta yi awa 9 da minti 50. Kun ga meye bambancin guda ukun nan? Abin da nake so ku fahimta, wannan idan zai ajiye ta kamar zai bacci har safiya, za ta yi awa 9 da minti 50 ba ta ƙare ba, cajin kanta bai ƙare ba. Kun ga batir ɗin kenan akwai ɗan alamun kyau a tattare da shi, amma ba wannan ba. Meye bambancin wannan na ɗaya, wannan na biyu, wannan na uku? Bambancinsu su ne wannan na farkon, wannan yana nufin idan kana amfani da waya ka ajiye ka ɗauka, ka ajiye ka ɗauka, ka kashe ka waye haka dai, za ta ma awa 7. Wannan kuma bambancinsa idan kana yi kawai ba tare da ka tsaya ba, a wannan percentage in batir ɗin nawa kenan 41, zan yi awa 2 da minti 3. Wannan kuma idan kamar zan yi bacci na ajiye wayata ba na yin komai, ban taɓa komai ba, a rufe take, zan yi awa 9 da minti 50. To bayan wannan, abu na biyu kuma da za mu je sai mu yiwo ƙasa. Kun ga misali, kun ga tana caji, wannan ba nan za mu shiga ba. Kun ga haka, Sai mu yiwo misali ga nan gurin, kun ga nan gurin, wannan guraren za ka na duba wannan, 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 wannan. To amma abin da za mu fara duba yanzu shine wannan za mu shiga discharging. Idan cajin ta yana sauka shine za mu gane lafiyar batiri. Cajin ta idan yana sauka, sai mu zo mu shiga misali nan ɗin, mu zo mu shiga. Muna shiga abin da dai muka koyar da ku ɗazu. Kun ga yanzu 40%. Kun ga me? On screen a kunne. Bari mu sai mu can ƙasa. Muna yin can ƙasa, kun ga me ta ce mana? Ta ce on screen. Idan screen a kunne yake, wayar mu za ta yi awa 5 gaba ɗaya. Idan misali cajin mu ya cika gaba ɗaya, cajin wayar mu gaba ɗaya ya cika, ya kai 100%, ina aiki da ita ba ƙaƙƙautawa, zan yi awa 5 da ita kyankyan ina amfani da batir ɗinta. Idan kuma batir ɗinka ba shi da kyau, za ta nuna ma awa mafi ƙarancin awa mafi ba mai yawa ba. Daga nan kuma idan off screen, kun ga yanda off screen nan kuma zai nuna maka idan har ka ajiye wayarka, misali kawai sai ka ɗan ajiye wayarka a aljihunka kana ta yawon ka ba kai komai ba, kawai sai dai a ɗan kira ka ka ɗauka. Kun gane irin wannan? To za ta yi awa 24 da minti da awa 24 da 0 minute. Wannan kuma combine, abin da yake nufi combine shine wannan, shine haɗin wannan, wannan. Yanzu wannan, kun ga wannan combine ɗin gashi nan, me yake nufi? Combine yana nufin haɗin wannan. Idan ka haɗa wannan, kana yin wannan, kana yin wannan, kun gane? Combine use, ka ɗan taɓa ka ajiye, ka ɗan taɓa ka ajiye. Idan caji na ya cika kenan, zan yi awa 18, zan yi wannan awa 18 ɗin da ita ina amfani da ita. In taɓa in ajiye, ban yi aiki da ita ba. Amma wannan yana nufin idan zan yi aiki da ita sosai, zan yi awa 5 ba tare da na tsaya ba, awa 5 zan yi. Idan wannan off screen, iyaka screen ɗin nan zan dinka, zan ajiye ta kawai sai dai in ɗauki waya, zan yi awa 24. Idan kuma zan haɗa guda biyu, idan caji na ya cika yake nufi. Kun ga me aka ce a nan gurin? Gashi nan, bari ku gani, za ku ga turancin da aka rubuta a nan. Full estimate battery. The estimate tells you how much run time you have with a 100% fully charged battery. It is calculated using the number from average battery usage. Idan batir ɗinka ya cika kaso 100%, ma'ana 100% komai na ya cika, zan yi awa 5. Shine wannan abin na ƙasa zai zama yana yi. Zan yi awa 5 idan screen ɗina, idan na cika wayata ina wannan, zan yi awa 5 idan ina ta danne danne ban tsaya ba. Wannan kuma idan na ajiye wayata off screen, misali na sa ta aljihu bana yin komai. Wannan kuma idan ina haɗa guda biyun, na haɗa wannan screen on da screen off a haɗe, in taɓa in yi waye waye, shine awanni na za su yi wannan abu. To ko da yaushe idan ka siyi batir, idan ka zo ka sa wannan software, za ta gaya ma ƙarfin batir ɗinka. Idan batirin ka ba shi da kyau za ka gani, idan yana da kyau ma za ka gani. Gashi nan, nan gurin kun ga discharging speed, irin raguwar yanda raguwar batir ɗin yake raguwa nan gurin. Kun gani? Za ka gane idan yana da raguwa da wuri, za ka gani yaya batir ɗin yana raguwa da wuri. Sun ka na dubawa haka duk za ka ga amp ɗin nan right now combine use, ina amfani, ina kashe wayata, ina waye, na ci 9 point waye percent. Kun gani on screen ya ci min kaso 9. Haka dai za ka gaggani, turanci ne, wani abun ma sai kun zauna mutum ya ƙara duddubawa zai fahimci duka abubuwan da nake. To wannan shi zai nuna maka komai akan batir ɗin. Kun ga kuma sannan kuma idan kana so yanzu kamar wannan da na zo na sa a nan, kun ga haka haka gashi nan ina ta yi. To amma to kun gani yanzu kamar nan gurin idan na zo yanzu kamar nan, sai yanzu in danna a nan charge, ina dannawa, kun ga wannan ga wani guri nan ya nuna min 80%. Ya za in gane lafiyar batir ina? Kun ga idan ina motsa shi zai dinga gaya min ƙarin lafiyar batir ina idan ina jan shi sama, ina jan shi sama, ina jan shi sama. Kun ga sai na zo na kawo shi na ja shi ya zo 100%, misali 98 haka. Kun ga 100%. Abinda wannan abin yake nufi, ya ce min idan wayata ta yi 100%, aka ce phone charging 100% con 0.9 cycles in ways battery at 100% last for 18 hours 0 minutes. Kuna ji idan ina danne danne wannan kuma idan ina dannawa, ina danne danne, ina waye haka dai kaɗan kaɗan. Wannan kuma idan ina aiki da ita gaba ɗaya full ban tsaya ba, zan yi awa 5 nan gurin. Idan kuma wannan zan yi duka biyu, misali zan kwanta, za ta yi min awa 24. Misali bana danne danne, za ta yi min awa 24 caji a kanta.
To wannan shine duk za ka gane lafiyar batir ɗinka. Misali ka je ma ka siye ta, cajin ka misali gashi nan a irin 40, kowanne dai kana ja zai dinga nuna ma yawan iya adadin cajin ka da zai dinga yi. To da fatan kun fahimci abin da na koyar da ku. Na gode.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar da ku, sannan guraren da muka yi kuskure kuma ku gafarce mu. Sannan muna fatan kuma da Allah ku danna mana subscribe, sannan kuma ku danna mana ƙararrawar sanarwa, yanda da zarar mun saki sababbin shirye-shirye za ku dinga samun su kai tsaye. Sannan kuma muna ƙara miƙa saƙon gaisuwar mu da mutanen da suke subscribing channel ɗinmu. Kullum muna ganin canji, muna godiya sosai, da waɗanda suke mana commenting duka muna godiya. Allah ya saka da alheri. Na gode.